Hakika a zahirin gaskiya, bawan Allah, ban taɓa tunani a duniyan nan za a samu mutum da zai yi irin wannan jihadin da kai ba. Hakika ka mutunta ni, ka kuma mutunta iyalina. Yanzu abin da nake so da kai shine duk wani abu da kake buƙata ka faɗa, in dai bai fi ƙarfin dukiyata ba, in Allah yadda zan baka.
Dukkan mumini idan ya yi aiki domin Allah, to baya buƙata a biya shi, saboda sakamakon shi yana ga Ubangiji. Abin da na yi, na yi shi ne domin Allah, saboda haka bana buƙatar ka bani ko sisi. Ni yanzu na bar ku lafiya.
Na gode sosai. To bawan Allah, mun gode, Allah ya kai ka gida lafiya.
Muhsin, ya labarin ɗana? Na san yanzu ya girma, mu je ka nuna min ɗakin da ka ware masa na gan shi.
Hanifa, ki haƙuri kuma ki ɗau ƙaddara. A ranar da muka yi haɗarin nan, a ranar Allah ya ɗauki ɗanmu da ni da ke. Ɗanmu baya rayu, sai dai mu mar fatan Allah ya ji kansa. Hanifa! Hanifa! Likita!
Alaikum salam.
Ya aka yi ne, ya jikin matar tawa?
Na duba matanka. Ta samu matsala a mahaifa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba za ta sake aihuwa ba in ba wani ikon Allah ba.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kwantar da hankalinka.
Hanifa, lafiya kika zo kika zauna kina ta zubar da hawayenki haka, me ya faru?
Na ji duk abin da kuka faɗa da likita. Likita ya ce ba zan sake haihuwa ba. Ga shi ɗan da Allah ya bani, Allah ya karɓa. Ya ba zan yi kuka ba?
Hanifa, maganar likita ba maganar Allah ba ce. Nawa ne muka gani an ce ba za su taɓa haihuwa ba, kuma daga baya Allah ya ba su. Kar fa ki manta Allah ya raba mu, ya dawo ya sake haɗa mu. Muka dawo muna zaune tare. Sai ki ɗauki wannan wani alkhairi ne Allah yake so ya kulla tsakanina da ki. Saboda haka ni tun lokacin da likitan nan ya gaya min wannan magana ban ma ɗauke ta da gaske ba. Na yi watsi da ita. Kawai mu ci gaba da addu'a. Allah zai mana maganin komai, amma dan Allah ki daina kuka. Ni na ɗauka ma wani abu ne.
Dole ne kuka.
Mu ci gaba da yin addu'a.
Salim, na ga kamar bacci kake ji. Bari na kira maka Ladidi ta kai ka ɗaki ka kwanta ko? Yawwa Salim. Ladidi! Ki ɗau Salim ki kai shi ɗaki, bacci yake ji.
Da shike ma shi ɗan gida ne a gidan. Kin san irin shaƙon da suka yi da Muhsin, yakan ɗauko shi ya zo su yi ni. Ina mai tabbacin babu saƙon da bai sani a cikin gidan nan ban dai Salim.
To, bari na kawo miki wani abu ki ɗan sha ko?
A'a, kar ki damu. Wani lokacin zan ci.
Haba ke ko ai haka?
Bari ki gani in tashi in tafi, saboda ƙannen mijin nan na ba na son ina yawan samun matsala da su. Yau a ce kai ne da laifi, gobe a ce kai ne da laifi. Ko kana da gaskiya, wata ran ba za a gane kana da gaskiya ba.
Haka ne, kina da gaskiya. Yanzu za ki koma kenan? To bari na kirawo Ladidi ta taho da shi. Ladidi! Ladidi!
Na'am.
Ɗauko Salim za su koma.
Tafiya za su yi. Sun ƙi ci mana komi.
Yanzu yanzu.
Bari mu zo mu je gida sai kai baccin ka gaba ki ɗaya.
Salim, har an farka? To a gaida gida. Salim, bye bye. Ba za ka mun bye bye ba?
Barci yake ji.
Na kwaso rana na gaji.
Wallahi ina mamakin yadda gulma ke yawo a cikin wannan duniya.
To fa, wani iri kenan?
Sadda ba kya nan. Da wannan ita ce yayan kusan zai aura.
Babban magana. Wai da gaske kike yi?
In kin ga inda ike da wannan ɗan nata, ike rawar jiki akan wannan ɗan nata. Mutane ma tunani suke akan ko ɗansa ne. Ke ƙarshe mutane har sun fara raɗe-raɗin shi ya haife shi.
Ikon Allah. Shi sa na ga kin ƙura musu ido ma.
Wallahi kuwa.
Allah ya shirye su. Lafiya na ganka haka?
Wallahi ciwon kan nan nawa ne ya tashi. Amma ki kwantar da hankalinki, na kira likita ma yanzu haka ina ji ya kusa ƙarasowa.
To, ya ƙara sauƙi.
Assalamu alaikum. Ka gafarce ni da Allah. Ya jikin naka?
Wallahi ciwon kan nan nawa ne dai har yanzu.
Maza ɗebo mun ruwa da Allah.
To.
Warware hannun riganka.
Likita, na gode maka. Irin wannan ɗawainiya da kake yi.
Kada ka damu. Mu ke da godiya don mun karu da gidan nan sosai. Sai dai jiya an kawo Salim asibiti.
An kawo shi asibiti?
An kawo shi asibiti, ya ci guban maganin bera.
Kaga likita, ban ga ta zama ba, ni na warke, kawai mu tafi asibiti.
Ya riga ya samu sauƙi.
Na ma warke. Hanifa, ki haƙuri, yanzu za mu je asibiti mu duba Salim, ya ci guban maganin bera. Kar ki damu, yanzu za mu dawo. Mu je. Salamu alaikum. Salmanu, ya jikin naka? Ya jikin nashi? Sannu. Taso mu taso. Sannu.
Irin.
Wannan kulawa da kake ba wa Salim. Ko da Salman yana raye, na tabbata iya abin da zai iya mai kenan.
Zauna, Salma. Ya aka yi ci gobe bera?
Salim yana da rikici. Duk yadda ka kai ga ƙoƙarin ka, wata ran sai an ga gazawarka. Jama'a ma sai su dinga tunanin kamar sakaci gare ni. Abin yana masifan ban matuƙar mamaki.
Lallai ya gaji baban shi kenan.
To ai Salman yana da tsoro, dan na san tarihin shi tun yana yaro.
Bai gaji babansa ba kenan. Salman, koma ka kwanta. Hanifa. Abin nan zai ban mamaki, yadda na fita na ganki haka na dawo na ganki. Me yake faruwa ne, lafiya?
Sabida ina zargin ka.
Kina zargina akan me?
Ƙwarai kuwa. Ka faɗa min gaskiya. Me tsakaninka da Husna? Ka ji tsoron Allah. Ka tuna za ka mutu. Me tsakaninka da Husna? Me kake ɓoye min?
Hanifa, me ya kawo wannan maganar yanzu kuma?
Yau rana ce da ba za ka yi bacci a gidan nan ba. Mu je ga Alƙur'ani can ka rantse ka faɗa min gaskiya, me tsakaninka da Husna da kuma ɗanta Salim.
Hakika wannan magana da kika gaya min, Hanifa, ta sosa min zuciya, ta tayar min da hankali. Ba sai na je mun dafa Alkur'ani mai girma ba. Zan gaya miki koma me yake faruwa. Hakikanin gaskiya, Salim ɗana ne kuma ɗanki ne.
Salim ɗana ne? Alhamdulillah. Allah na gode maka. Allah na gode maka.
A ranar da aka yi haɗarin nan, mijin Husna Salman ya mutu, haka ɗanta ma ya mutu. Ke kuma na neme ki na rasa. Na ɗauka ke ma kin mutu ne. Aka banni da jariri Salim. Ban san ya zan yi da shi ba. Babu wani taimako da zan iya masa. Lokacin nan kuma Husna ta shiga wani hali. Idan na barta za ta iya zaucewa ko ma ta rasa rayuwarta. Taimakon da zan iya mata kawai shine in ɗauki Salim in sadaukan mata da shi. Na ɗauka na sadaukan mata da shi. Amma ni kaina abin yana damuna domin na yi kuskuren da kullum idan na tuna ba na iya bacci.
Ya zama tilas ɗana ya dawo gare ni. Ko ana ha maza ana ha mata, ɗana sai ya dawo gare ni. Ko ana yaƙin ƙariya dangi ne, sai ya dawo gare ni.
Hanifa, idan muka yi mata haka ba mu kyauta mata ba.
Kai ka kyauta min da ka ɗauki ɗana ka je ka kai mata? Ka kyauta min? A tarihin sakarci ba taɓa ganin uba sakaran irin ka ba.
Na yadda na yi kuskure, amma a halin da take ciki ko ke ce za ki iya taimaka mata.
Ya isa. Reno ne dai ta riga ta yi reno. Kuma ɗana sai ya dawo wajena, sai ya dawo gurin asalin mahaifiyarsa.
Ki haƙuri, Hanifa.
Na riga na ji komai. Hanifa ta fi ga gaskiya. Wani irin sakacin banza sakacin wofi ne zaka ɗauki ɗanta kai kyauta da shi? A ina yake haka? Ya zama dole ka je ka dawo mata da ɗanta.
Kaddara ce, Allah ya riga ya kaddara haka, ai haƙuri.
Dakata! Baka da abin da zaka faɗa mu. Idan kai ba za ka iya zuwa ka gaya musu ba, ni zan je in faɗa musu. Zan san abin da zan yi. Ki yi haƙuri. Insha Allah za a dawo miki da ɗanki.
Na rasa baban shi a yayin da hatsarin nan ya faru. Sannan a lokaci ɗaya rana tsaka ku ce za ku Ɗauka ba. Ana so a raba ni da Salim. Ana so a ƙwace min ɗana, doctor.
Na san za a rina. Na san wannan rana za ta zo. Gaskiya suka gaya miki, Salim ba ɗanki ba ne. In kuma aka tara hujjoji da Saidu da kika tambaya, wallahi tallahi kotu za ta ɗau yaro ta basu.
Me kake faɗa ne? Wannan wani irin magana ne?
Tabbas mu kanmu shaida ne akan hakan. Ni aka baiwa jaririn na kawo maki. Shawara da zan baki a nan, ki gaggawan komawa da yaro gidan mahaifinsa.
Inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki kwantar da hankalinki, ki koma gida ki aikata abin da na gaya miki. Shawara ce na baki. Je ki gida.
Mu muna nan muna zaune. Ashe Salim ba ɗan gidan nan bane? Shi ya hana mu karɓan dukiyarmu.
Gaskiya ne Hajiya, kin yi daidai, wannan hukunci ya yi kyau.
Ku ne bakin dukiya. Kafin in auri ɗan uwanku kun san ubana a garin nan, kuma kun san arzikinsa. Har in mutu ba zan iya cinyewa ba, ɗana ba zai iya cinyewa ba. Jikokina ma sai sun taso sun samu burbuɗin dukiyar nan, saboda haka ku tattara duka arzikin ɗan uwanku ku riƙe, bana buƙata.
Ko ma me zaki kira mu, ki kira mu, mu dai a ba mu dukiyar mu.
Baba Alhaji, ni abin da yake ɗaga min hankali, yaron nan Salim gabaki ɗaya baya cin abinci. Kullum sai ya dinga cewa wai a kai shi gurin mahaifiyarsa. Ni na rasa abin da yake damu.
To irin abin da nake faɗa kenan. Kai ka lalata duk wannan al'amari, kuma kai ka san hanyar da za a tafi ka gyaro wannan al'amari. Ta yaya za a yi kana da ɗa ka ɗauka ka ba wani don wani dalili, wannan mara dalili? Ka raba yaro da soyayyen iyayensa, kuma yanzu ka zo ka ce ya so ku? Ta yaya? Don haka kai da ka ɓata, kai za ka san hanyar da za ka bi ka gyaro wannan al'amari.
Wannan gaskiya ne.
Yau ta ina ake haka? Wannan shi ne kawai.
Ni fa na duba ko ina a cikin gidan nan ban ga Salim ba.
Me? Ba ki ga Salim ba kamar ya? Kin duba ko ina baya nan?
Ba inda ban duba ba.
To ai ba mu ci zama ba.
Na ka same shi?
A can bayan gari na gan shi yana so ya je gurin mahaifiyarsa.
Ina son ɗana. Ina son ya kasance kusa da ni. Amma hakan ba zai yiwu ba, saboda bai saba da ni ba. Farin ciki na, na gan shi kullum a kusa da ni. Mun san dan Allah kai wani abu.
Hanifa, ni kaina ya kulle. Na rasa abin yi a daidai wannan lokaci. Duk abin da kika ga ya yiwu ko kuma shawarar da kika ga ya dace ki bani, ki bani. In dai bai saba wa addini ba, ni kuma zan yi ta ba musu.
Muhsin, dan Allah ka auri Husna. Ko zan kasance kullum da yaro na. Dan Allah Muhsin, ka taimaka min. Ka rufa min asiri. Dan Allah Muhsin. Dan Allah.
To, yanzu dai abin da ya sa muka zo da abokina Kamis bai wuce magana auren nan batun da abin ya samu kai. Husna da ke da Hanifa ko riga kun zama 'yan uwa, kun san juna. Don haka ba abu ba ne na wai ko in an ɗaura aure ku zauna kuna kishi tsakaninku. Saboda zaman lafiyanku shine zaman lafiyar da za mu samu a gida gabaki ɗaya ni da ku. Ko ba haka ba ne Kamis?
Haka ne.
Ba na jin za ku samu matsala ta ɓangaren don ga dukkan alamu babu kishi a tsakanin.
Yawwa. Sannan ke Husna, gabaki ɗaya mun ji shiru alkawarin da kika yi wa Kamis har yanzu mun ji shiru.
Sha Allah kamar ka aure ta ka gama.
Allah na gode.
To shikenan mun saka. Ba yaudara ce.
Babu yaudara.
Hale?
Sabida haka ku dakatar da auren da kuke shirin yi Da ku da Musin.
Ina kuka kai min ɗana?
Ba ni waya. Hello?
In kuna son ɗanku, ku tabbatar da kun kawo min Husna, domin ba zan iya rayuwa ba ita ba. Sai ku samu ɗanku a raye.
Hello? Hello? Ya kashe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kwantar da hankalinki.
Gaskiya Hajiya, wannan shawarar taki ta yi, da na san da ita da tuni mun yi haka.
Ai na gane abin in muka sa wasa zai fi ƙarfinmu.
You are under arrest.
Police. Waje.
Salim, zo nan. Zo Salim. Mu tafi. Mu je. Shige mu je.